Baba, dama fa kaga zaman nan da kaga ina yi, kakka ga na zauna nan gidan na daɗe na daɗe. Wata rana ka ce in tashi a mai da ni, wallahi saki uku ya yi min.
Yanzu wannan mutumin duk haƙurin da yake da shi, duk haƙurin da yake da shi, sai da kika kai shi ƙarshe ya ce baya yi, kika sa shi a gaba kika ce sai ya miki saki uku. Duk abin da kika faɗa ƙarya kike yi. Mummunan halinki da kika gada a wajen uwarki na riga na san shi, kuma shi kika yi masa. Saboda haka shi yasa ya sake ki saki uku, kuma ke ce za ki ce ya sake ki saki uku.
Wallahi saki uku ne. Kuma ba fa gaba ɗaya ya min ba. Daban-daban ya min. Ranar da ya ce ya sake ni na ɗayan, sai da na tafi na tafi, sai ya je ya dawo da ni ya ce ya mai da ni. Kuma a na biyun ma, wai washe gari sai ya ce mini wai shi ya gaji da ni. Kawai ne ya ce ya ƙara saki na. Ina tafiya zan hawo motar nan garin. Kawai in gaya maka ya dawo ya ce ya mai da ni. Shi ne zan koma.
Ki dale mashi dan ubanki. Duk irin iskancin da bala'in da musifa da Ili ya riƙa zazzaga min a cikin gidan nan yanzu na ya da ƙwallon mangwaro na huta da kuda, yanzu kuma wata jaraba ce kenan ta sake dawowa. Kin je kin lalato aurenki, zaki zuwa ki sake tayar min da hawan jinin da yayanki ya gadan min da shi, wanda shi kuma uwarku ita ce ta fara gadan min da wannan ciwon. Idan kin je kin kashe aurenki dan buƙatar ki, ki zo ki zauna a cikin wannan gidan. To shikenan kin kashe auren ki, zo ki zauna duk tsaye da zaki ci a cikin wannan gidan, ki zo ki zauna ki ci.
Wallahi ni zama nan ɗin ba wani abu ne, amma wallahi wannan matan ni wallahi ba za ta yi abinci in ci ba, ya dai ni in yi nawa.
Shan kiya mana mutunci.
Ai daman gaya maka ne ban yi ba. Dan wannan zaman da muka yi da ita, kullum cikin tashin hankali nake malam. Abin ya ki ci ya ki cinyewa, kawai dai faɗa maka ne ban yi ba.
Wato bala'i ya tafi kenan masifa ta zo.
Wallahi. Wannan ƴaƴan naka dai Allah ya shirya su. Ba kai dacen ƴaƴa ba.
Kuma ya kamata mu haɗu mu tsaya mu riƙe amanar junanmu, ko ba haka ba ne? Magana ta ƙarshe, dole maganar packaging. Yaya za mu yi packaging ɗin kanmu? Lokacin da muka yi ƙoƙarin kawo wani abu a cikin tafiyar nan tamu, to dole ne sai mun tsaya mun ga ya za mu inganta kanmu. Kuma na yi tunanin cewar zan yi ƙoƙarin kawo harkar fina-finan Indiya ƙasar Najeriya. Zan rinka ɗauko jaruman ƙasar Indiya. Mun yi magana da Shah Rukh Khan, mun yi magana da Feroz Khan, mun yi magana da Anil Kapoor, mun yi magana da Jitendra. Ƙwarai kuwa. To mun sai ni tsaya na ga to yanzu misali idan muka kawo jaruman ƙasar Indiya, wannan ɗan kuturin da yaya zami bai tsinka su ba. Ka ajiye kwanan ka zo ka zauna cikin mu. To mun kai ba za ka gane ba.
Shi wannan kuturin in ba za mu tafi da shi ba.
Eh, wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Za mu rayuwa da kuturu muna da hannaye.
To saboda haka wannan shine tsari na kirkira, kuma duk mutumin da kuke harkokin nan Ya zo yake da ku yan gala, ku ce mun galla mata mari.
Kai kai kai. Kai mana shiru.
Lokacin da ake performing
Ko baka ba za ka baka jini ana magana kana Kai mana shiru ka ce.
performing ɗinka. Ah, wannan
Ba za ka mana shiru ba. Ah,
dole idan za ka yi shooting.
Ya ci uban sai ne. Kariya musu kan zaka yi ku zo mu tafi. Mu je.
Mu je. Shooting film film film.
Mu je. Mu je.
Ha? Ranka da kwawo na kace yi. Akwai rehearsal.
Mu je mu je.
Akwai rehearsal.
Ya ci uban sa rehearsal din. Mu je. Ha? Sai mu wallahi sai muka fada wallahi.
Allah ya kara ma daraja.
Wannan kan zuwa wannan.
Kannukan mu ne.
Nasu?
Eh, kannukan mu ne.
A tafi da su. Kana kai wannan cikin gari. Gurɓata mana karin kaza su wallahi. Kare ce je a ringa ce an je Butu Mariya. Kare na ci daga caza shi an je Butu Mariya.
Ranka da kannukan mu.
Kai su
Kare na ne wallahi.
Ba su ci abinci ba wallahi.
Kokon kura na da wuyar gani Jamila.